الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 23 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine kasat na 448 daidai cikin jiragen karatuka da ake 484 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna fatan Allah azurta mu da karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ta Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria, Allah ji kan jarama, ya assasa a wannan gari don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi mu kuma Allah jagorance mu ya sa mu gama lafiya. Kafin ci gaba da karatu, ga tambayoyi guda haka guda biyu. Na farko, ina hukuncin yaron da ba a yi mashi yankan suna ba har ya girma a haka? In ya samu kuɗi sai yanka da kansa. Ina fatan fahimta. Wanda aka ba a samu ragon suna aka yanka masa ba, in ya girma ya samu kuɗi sai yanka, ba ta faɗi ba don saboda ya girma. Wannan shine fatan Malam Uthaymin, abin da Ibn Qayyim ya kawo kenan da cikin littafin sana Tuhfatul Maulud, insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimta. To kaga in ɗaya aka yanka maka ma, kaga zaka iya cike ɗayan da ba a yanka maka ba kenan. Ka san da yawa ɗaya ɗaya ake yanka mana, ko ba haka ba? Sai dai gidajen masu wadata ne lokacin. Wasu ma ba dan sunna ba kawai, saboda dai akwai wadata kawai. Amma sunna ga yaro namiji, sunna idan har kana da shi, shine yanka guda biyu. Ina fatan fahimta. Amma in babu shi ka yanka guda ɗayan, Ibn Usaymin ya ce babu laifi, ka sauke. Amma sunna shine yanka guda biyu din. Da haka masu wadata sun ga kula da wannan lamari din. Ina ce masu wadata ba masu manyan masu kuɗi ba. Wannan da arzikin da yanka guda biyun, amma sai takaita ɗan ƙwara ɗayan kawai shikenan. Ko ba haka ake yi ba? To kuma abin yana da alaƙa da albarkar yaro ɗin, kamar da hadisi ya tabbata kan haka. Yarinya mace ce aka ce a yanka guda ɗaya, ita ma ka a mata rowa, a samu girɗeɗe a yanka mata. Ina fatan fahimta. In aka yanka, a yi yadda musulunci ya ce, a raba, a yi sadaka, a ci, a yi kyauta. Yawa, da haka mai jego rago ba naki ba ne. Kun gane? Ka san Hausa ya ce wai rago na mai jego ne. A'a, rago na yaro ne. Ina fatan kun mace wannan abin. Rago na yaro ne, da hakan aka za a mai da hankali ga abin zai fi zama maslahar yaron ne, shine sadaka, kyauta, kuma mai jego ita ma ta nara a bata ta ci da yawa. An bance da haka kaga in yaron ya mutu ba a yanka masa, ko ya mutu kafin suna ai ba yanka masa, da nata ne kaga za a yanka mata kenan. A taƙaice dai yana da kyau kula da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ga cikin kuma miza ta addinin musulunci. Abu na gaba, malam ce ko ana iya, mai tambaya ce ko ana iya azumtar sittu Shawwal a wani watan da ba Shawwal ba? A'a, ba a yi. Sittu Shawwal a watan Shawwal kaɗai ake yin sa, ba kai sunan Shawwal sittu Shawwal. Ina fatan fahimta. Wannan wani tawili ne na Dr. Ahmad Gumi da sauran ire-iren su da ƴan mazhabin Malikiya, cewa ai ko ba sittu Shawwal kai ba, in kai a wayannan wasu watannin ƙwara shi kai azumi ƙwara shida, ai zai completing ɗin azumin ka na Ramadan ya zama 360 ɗin.
To wannan kaga cin gyaran manzon Allah ne, i'tiradi ne ga instruction na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda manzon Allah ya ce wanda ya azumi Ramadan ya bi shida a watan Shawwal, ta yiwu mas'alar kai kana kallon wancan adadin na complete, akwai wata matsala watakila gaibiya wadda baka santa ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. To kuma manzon Allah ya ce a yi a watan Shawwal, wani sai ƙarfin hali ce ko ba a Shawwal aka yi ba yayi? To shi waye? Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Idan ba manta ba muna cikin babul jam'i bainas salatayn fil hadar, babun da ke bayanin hada salloli guda biyu, magariba da isha, a azhar da al'asar, a yi su a lokacin guda ɗaya a halin zaman gida. Muna kwararo karatun hadisan gaba ɗaya kamar da muka ce in mun gama su za mu ɗan waiwai su masail da ke cikin hadisan. A jiya mun kwana hadisin Abdullah ɗan Abbas ne ko shi muke karantawa, za mu tashi inda malam cewa haddathani Abu Rabi' az-Zahrani, nan ne ko? Malam cewa qala haddathani Abu Rabi' az-Zahrani qala haddathana Hammad an Zubair bin Khirriti an Abdullah bin Shaqiq qala khatabana ibn Abbas yawman ba'da al-asr hatta ghabat ash-shamsu وبدت النجوم وجعل الناس يقولون الصلاة الصلاة. قال فجاء رجل من بني تميم لا يفتر ولا ينثني الصلاة الصلاة. فقال ابن عباس أتعلمني بالسنة؟ لا أم لك. ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم جمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. قال عبد الله بن شقيق فحاك في صدري من ذلك شيء فأتيت أبا هريرة فسألته فصدق مقالته. إمام مسلم حدثني أبو ربيع الزهراني. مال أبو الربيع الزهراني أبا حديث حدثنا حماد، مال حماد أبا حديثي عن زبير بن خريت daga Zubair dan Khirit an Abdullah bin Shaqiq daga Abdullah dan Shaqiq qala ce khatabana ibn Abbas yawman, wataran Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa da yayi mana khutba ba'da al-asr bayan sallar al-asr hatta garabati shamsi, wa'azi wa'azi har sai da rana ta faɗi ba a daina ba. Kun fahimci abin ko? Sai ce kuma badatin nujumu, har taurari sun bayyana, kenan dare ya fara yi. Waje alan nasu ya ƙulu ne, sai mutane suka ringa faɗa suna cewa as-salatu as-sala, ma'ana Abdullah Abbas sallafa, suna sallafa sallafa, ko a tashi a sallah, suna kwadaitar da shi a tashi a sallah. Qala sai ce fa ja'a rajulun min bani tamim, ana haka sai ga wani mutum ya zo daga cikin kabilar Banu Tamim, la yafturu, baya yankewa, wala yansani, kuma baya kakkautawa, yana ta faɗa as-salatu as-sala. Algabata mala lokacin sallah fa, ka san kuma akan yi haka ko ba haka ba? Yan dan karatun da muke 45 40, 55 minutes da ake yi ɗin nan, da za a dan ƙara minti 15 za ga wani dan fara in ya kalli kuka ɗido sai dan kalli agogo haka, ko haka mutane suke yi ba? To tunda dai ba zai karfa da ce as-salatu sala ba, shi ma sai dan kalla, wai wala kalla fa lokaci yayi kenan, ko ba haka mutane suke yi ba? So mai yiwuwa wannan bayanan da malam yake yanzu idan ya yanke shi ya gintse shi wannan abin, ba wanda zai asara, musamman irin su masu saurare din. Ina fatan fahimta. Saboda mai yiwuwa jama'a wannan karatu idan mutum ya ɗauko shi dan aka yanke shi kenan ya kuɓuta har abada, ba za a saki cin wannan karatun ba. Shi ma zai gudun masa, shi ma mai karantarwa din. Dan sanda mutum ke karatu a kowane taimako da Allah ke sa mai na wasu iya seta da zuba wasu bayanai da wasu abu afkar da Allah ke ɗora mai baicin lesson plan da yi. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To kaga wannan dai ya kamata ya zama ladabi yanda kamata mu yi. Sai faqala ibn Abbas, sai Abdullah Abbas yake ce da shi ato allimni bis sunna, kai malam ba kauye, kai zaka sanar da ni sunna? Me yake nufi as sunna a nan? As-salatu ala waqtiha, kowace sallah ayi ta a lokacinta. Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kai zaka nuna min sannin yin sallah kowace a lokacin ka ta kenan, kana nufin ban san wannan sunna din ba kenan? To me yasa ne haka? Shine zai faɗi dalili. Kenan ba yana inkarin Abdullahi Abbas ba yana inkarin a yi sallah a lokacin da wancan mutumin ke magana ba. Daidai ne a yi sallah ko ce a lokacin ta, magariba rana ta faɗi a sallace ta a lokaci, isha ta yi a yi ta a lokacin. To amma wannan abin da na yi yana da wani dalili saɓanin wancan abin. Kun fahimta? Kenan wannan yake so yake zai nuna maka wani abu wanda yake da wani abu yake da sabiƙa na ilimi Da wata falala in ka ga wasu abubuwa kawai ko, to kana buƙatar ka san me dalilin sa yi wannan abubuwa ɗin. Ba kawai katsan ka hukunta abin kafin ka nemi bai bayani akan abin da yi ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Don haka a nan sai ce da shi la ummalak, mutumin banza, ko kuma magana ce kamar ta gwasalewa kamar ka faɗa jiya. Asalin kalmar la ummalaka baka da uwa, shege ne kenan. Wasu ka ce suna faɗin haka la ummalaka ne ga mutumin da uwar shi baiwa ce, saboda balarabe bai kallon ɗan da baiwa ta haifa amma da wata kima. Kun fahimta? To amma dai a dunkule da umma la ummalaka ko la abalaka ko wai haka, duk kalmar da ake amfani da su wajen wato kaman ka iya cewa zagi, amma ba irin mai tsanani ba haka. Allah sa kun fahimta. Thumma qala, sannan ya ce ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, jama'a bainar zuhur wal asr, ya hada tsakanin azhar da al'asar, wal maghrib wal isha'i, ya hada tsakanin maghrib da isha. Qala Abdullah bin Shaqiq, Abdullah dan Shaqiq wanda ya halarci wannan abin da ya faru, sai ya ce fa haka fi sadari min zalika shay'un. An fahimta ko? Sai wani abu ya min kaikayi a kirjina game da wannan aiki da Abdullah dan Abbas yayi. Shine je ni ce muku alama kan me kenan, irin wannan hada sallah da Abdullah dan Abbas bai zama common ba kenan, domin da abu ne da ya zama muta'araf adatan an san shi wannan, ai ba za su ga sabon abu ba kenan. Allah sa kun fahimta. Kenan akan iya yin wannan abin ne lokacin da buƙata ta kama. Kun fahimci abin ko? Shine sai yake cewa fataitu Abu Hurairata, sai na je wajen sayyidina Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, fasa'altuhu, sai na tambaye shi game da aikin da dan uwan shi sahabi Abdullah Abbas yayi. Fa saddaqa maqalatahu, sai gazgata maganar Abdullahi dan Abbas cewa eh, manzon Allah ya hada azhar da magariba, azhar da al'asar, magariba da isha, kuma a garin Madina ba ta da tafiya ba saboda buƙata da ta kama. Jama'an fahimci wannan ko? Imam Muslim sake cewa qala haddathana ibn Abi Umara qala haddathana Waqi'un qala haddathana Imran bin Hudayr an Abdullah bin Shaqiq al-Uqayli qala qala rajulun li ibn Abbas as-salata fasakata thumma qala as-salata fasakata thumma qala as-salata fasakata thumma qala la umma lak atu'allimuni bis-sunnah wa kunna najma'u bayna as-salatayn ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Imam Malik ya ce haddathana Ibn Abi Umara, Ibn Abi Umar ya ba mu hadisi, sunan shine Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Adni. Yace shi kuma haddathana Waqi'un, malam Waqi'u ya ba mu hadisi. Qala haddathana Imran ibn Hudayr, ya ce Imran dan Hudayr ya ba mu hadisi an Abdullah bin Shaqiq al-Uqayli, daga Abdullah dan Shaqiq al-Uqayli qala ya ce qala rajulun li ibn Abbas, wani mutum ya ce wa Abdullah dan Abbas as-salata, Allah gafarta malam, lokacin sallah yayi, kamar da kuma kuke yi kenan. Fasakata, sai Abdullahi dan Abbas ya ƙyale shi. Abin da ce ya ƙyale shi, ai already sanda Abdullahi dan Abbas yake wanda mutum da mutum ke cewa as-salata, ai shi Abdullahi da mana cikin yana cikin magana ne. Kun fahimta ko? Yana cikin magana ne sai ce as-salata. Annabi sai annabi ya ƙyale shi, kalle shi kawai ci gaba da wa'azinsa. Summa qala as-salata, mutum bai haƙura cewa lokacin sallah yayi, fasakata, ya ƙyale shi. Summa qala as-salata, ya ce as-salata. Summa qala la umma laka, ce sakaran banza, kai baka ganin sabi ne ina abu baka bincika ba. Atu allimuni bi sallah, kai zaka koya min sallah, kai zaka sani yadda ake sallah take da muhimmancin sallah. Wa yakunna najma'u baina salataini ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kai na faro ba, a zamanin manzon Allah mun kasance muna hada salloli biyu mana su a lokaci ɗaya, imma a cikin halin tafiya, imma kuma a halin zama kenan. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan su ne ƙarshen hadisan da Malam ya kawo a cikin wannan babi da muke karantawa insha Allahu ta'ala. Jama'an fahimci wannan abun. Don kun kula hadisan, Malam ya haɗa mana hadisan da suke bayani haɗa sallah a halin zaman gida. A hadisan da ya da cewa wa nahnu bil Madina, muna garin Madina aka haɗa sallah ɗin. Sannan ya kawo mana waɗanda ana halin tafiya duk a cikin wannan babi ɗin. To mun faɗa je dama a halin tafiya jumhur ulama ba su da kes akan wannan in ba mazhaba Abu Hanifa ba. Amma a halin zaman gida nan ne ake da kes da wasu abubuwa. Kamar da muka ɗa, Malikiya sun yadda za a yi haɗa sallah A halin zaman gida da Hambaliya za su iya sun yadda za a haɗa sallah a zaman gida. Kun fahimta? To amma menene zai determine a haɗa sallah ɗin? Kun gane? Haɗa sallar an bar shi akan ƙashin karan zaɓinmu ne kawai. In na ga dama in ce kai za mu haɗa sallah yanzu, ko akai ƙa'idoji da ake kula da dawabit. An gane? Ban samu na ce dawabit da Hausa ba. Dawabit, eh? Kaman sharuɗa, yawa. Kaman akwai sharuɗa da in sun faru, sanadiyar haka ake haɗa sallah. Ina faɗin wannan magana saboda ƴan uwana su saurari wannan maganar da kyau su fahimta. Me yasa? Saboda akwai gararuma a haɗe-haɗen sallah da mutane suke a yanzu. Ina fatan fahimta. Sharuɗa sun cika a haɗa sallah, ba su cika ba wani sai haɗa sallah. Sai mutum ya ce maka ai Annabi ya haɗa sallah a garin Madina ba tare da ruwan sama ba, ba tare da tsoro ba, ba tare da kaza ba, haka kurin ai haɗa sallah. Nakan ce musu a'a, ba ku banci hadisin ba kenan. Dan wanda ya karanto hadisin ya faɗi dalilin. Sai dai kai sai wani ce mun wai ai to dan me za a ce wai ga hadisi ya zo a ce sai malamai sun yi bayani? Cikin matasa ne fa lokacin corona. Na same shi anguwa wai ya bata fatawa cewa za su ringa haɗa sallah azhar da al'asar, magariba da isha. Ka san ba kowa bai fita, amma wai tunda akwai corona zai haɗa sallah. Ita corona da yake wata aba ce ma unidentified. Ina fatan fahimta. To mi ina ganta unidentified ce, wata aba ce kawai da aka zauna aka naɗa mata suna kawai, aka cuci musulmi da mutanen duniya da ita kawai, kuma ake kan cutar mutane da ita. Kun fahimci wannan abin? Na ce mashi a'a, ana haɗa sallah ne. Kai da kace za haɗa sallah yanzu, ga gidana ga masallaci, ga gidan mal ga masallaci, a kira sallah ka fito mi sallah. Me dalilin zai sa mu haɗa sallah? Babu dalili. Ina ganin ya kamata mu bari in an kira sallah don mu fito mi sallah mu koma. Sai ce wai ai saboda coronan nan kuma muna gudun kada a zo a kawo mutane ana wannan abun. Muka ce ba wani masallaci da ake a kawo mutane. Ina fatan fahimta. Amma haka nan ya kafe, ya je ɗauko wannan hadisin ya zo yana kanta wai ba sai an saurari maganin malamai ba. Alhalin hujjar da nake ga mai tana cikin hadisin ne fa. Na ce na ba shi references da littafai, ga ka je ka duba littafi kaza, ka duba littafi kaza, wanda za ka je ka gani bayanin. Mafi kuskuren ce mashi duba Shamsu Asharhul Mumti na Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Ina fatan fahimta. Ko wancan littafi Muktasar na Qaulul Mubin fi Akhta'il Muslim mashhur Al Salman. Cewa su duba su gani, duk malaman su zo suna faɗi wannan sharuɗa ɗin. Da haka mu saurara mu ji wayannan hadisai ko wannan bayanai da malamai za su karanta mana insha Allah ta'ala. Malam Muhammad ibn abin Malam Muhammad ibn Ali al-Ethiopi yake cewa cikin sharhinsa: wal fal ahadithu kulluha tadullu ala annahu jama'a fil waqti al-wahidi li raf'il haraji an ummatihi. Hadisan duk da muka karanta suna nuni akan cewa manzon Allah ya haɗa sallah guda biyu a lokacin guda ɗaya saboda ya rage kunci daga al'ummarsa ne. Sai ce fayubahul jam'u idza kana fi tarkihi harajun. Don haka ana halastar da haɗa sallah idan ya zama in ba a haɗa ba za a shiga cikin kunci. Ina fatan fahimta. Sai ya ce wa qad rafa'ahu Allahu 'alal umma, shi wannan kuncin Allah ɗauki al'umma shi. Wa dhalika yadullu ala anna al-jam'i lil mardi walladhi yuhriju sahibahu. Sannan wannan yana cewa kenan ya halasta haɗa sallah ga mutumin da ba mara lafiya zai haɗa sallah, wanda alladhi yuhriju sahibahu bi tafriqi salati, wanda mara lafiyan idan bai haɗa bai ce zai raba sallah, hakan zai sa cikin kunci. Ina fatan fahimta. Sai malam ce wa yajma'u man la yumkinuhu ikmal at-tahar, man la yumkinuhu ikmal at-taharati fil waqtaini illa bi harajin. Haka nan mutumin da yake ba zai iya samun tsarki guda biyu ba, zai iya alwala ba a lokaci guda biyu, ina fatan fahimta, sai da kunci, to ya halasta shi ma haɗa saloli guda biyu. Kaman wa? Kal mustahadati, kaman matar da ke da fama da jinin ciwo, mai fama da jini zuba na ciwo haka, a ce duk sun za ta wanka, za ta yi sallah sai ta wanka, to ya halasta sai ta haɗa su guda biyun ta yi wanka guda ɗaya. Wa amsali zalika min suwar, malaci da wasu abubuwa makamantan haka na surorin haɗa sallah ɗin. Malam shi ma na hikaitowa daga Ibn Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa.
Malam cewa qarruya an Umar bin Khattab, an ruwaito daga Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda, annahu qala, Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda, ya ce aljam'u baina salatayn min ghairi udhrin min al-kaba'ir. Hada salloli guda biyu a lokacin guda ɗaya in ba da uzuri ba, to yana ga cikin manya-manyan zunubai. Ina fata an fahimta. In ba da uzurin da shari'a ta sani ba, hada su yana ga cikin manyan zunubai. Ji sai na Umar, Allah ƙara masa yadda. Warawa Thauri fi jami'ihi an Sa'idin an Qatada an Abil Aliya an Umar. Imam Thauri ya rubuta a jami'in nasa daga Sa'idu da Qatada daga Abu Aliya daga Umar, Allah ƙara masa yadda. Warawahu, malam cewa rahu Yahya bin Sa'id an Yahya bin Ibn Subh qala haddathani Humayd bin Hilal an Abi Qatada, ya'ni al-Adawi, anna Umar bin Khattab kataba ila amilin lahu, cewa Sayyidina Umar, Allah ƙara masa da, ya rubuta leta, wasiƙa zuwa ga wani ma'aikaci, ma'ana wani gwamna nasa, ya ce thalathun minal kaba'ir, abubuwa guda uku suna ga cikin manyan zunubai. Na farko ya ce aljam'u bainas salataini illa min udhrin, hada salloli guda biyu yana ga cikin kaba'ir, kayi su a lokaci ɗaya in ba da uzuri ba. Kenan inda uzuri ya halasta a hada. Wal firaru min az-zafi, sannan in ana yaƙi mutum ya karci a guji, shi ma ga cikin kaba'ir. Sai ya ce wan nahab, da fuzge da ƙwace yana ga cikin manyan zunubai. Jama'an fahimci wani abun ko? Malam ce qala al-Baihaqi wa Abu Qatada adraka Umara. Baihaqi ce Abu Qatada din yaro ya riski zamanin Sayyidina Umar, da haka hadisi ne mausuli kenan. Fa in kana shahidahu kataba fa huwa mawsulun, wa illa fa huwa idha damma ila al-awwali sara qawiyan. Idan yana nan wanda aka rubuta wannan wasiƙa, to fa ne, in ba baya nan aka hada da wacce ruwa da ta gabata, zai mu hadisi na da ƙarfi kenan. Wa hadha al-lafz yadullu ala ibahati al-jam'i lil udhr. Wannan lafazin na Sayyidina Umar yana nuna halascin hada sallah idan da uzuri. Walam yakhussa Umarun uzran min uzrin. Anan Sayyidina Umar bai keɓe wani uzuri da wani uzuri ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kenan an kalli wannan magana, uzuri shine mai kenan dalilin ke sa a hada sallah. Sannan kuma kenan ba uzuri guda ɗaya ba ne kawai. Duk abin da yasa in aka ce sai an yi shi zai kawo kunci ga al'ummar musulmai. An fahimta ko? Wanda inda za a haɗa sallah zai ɗauke wannan kuncin, to wannan yana sa a haɗa sallah. Idan ba shi kuma babu dama haɗawa kenan. Wa qala al-Baihaqi, Imam Baihaqi ke cewa qarwiya fihi hadithun mawsulun anin nabi sallallahu alaihi wasallama, arwato hadisi qarara zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa fi isnadi man la yutajubi, amma isnadin akwai wanda ba a kafa hujja da shi. Wa huwa min riwayat Sulaiman Taymi an Khanash Sanani an Ikrama ibn Abbas intaha. Malam ce qala al-Jami'u afallahu anhu. Shi Malam Muhammad ibn Sa'id ibn Ali al-Ethiopi, Allah ji kashi da rahama, yake cewa qad ajada Shaykhul Islam fi hadha at-tahqiq wa afada. Babban malam musulunci Ibn Taymiyyah ya kyautata a wannan bayanai nashi kuma ya fa'idantar. Wannan na gutsuro muku ƙarshe ne, amma Ibn Taymiyyah ya ci shafi sun fi 10 yana bayanin wannan matsala cikin Majmu'ul Fatawa. Da hakan kan san cikakkun bayani, ka je ka koma can za ga wannan bayanan. Sai malam ce wa hasiluhu tarjihu qawli man qala bi mashru'atil jam'i bayna az-zuhri wal asr wal maghrib wal isha fil hadar bi sababi uzrin min al a'dhar. Malam ce a dunkule magana Ibn Taymiyyah tana na yarin jayar da cewa akwai shar'ancin hada salloli guda biyu a halin zaman gida idan zama akwai wani uzuri cikin uzurori, madaran kana aw mardan, wannan uzurin ruwa ne ko rashin lafiya, aw zulmatan, ko kuma duhu ne gari ya dindin, an fahimta ko, aurihan shadidan, ko iska mai tsanani a inda suke da irin wannan iska din kenan. Ina fatan fahimta. Amma munan kaga ba mu da irin wannan iskokin, Allah ka yi mana su. Aw gairi zalika, ko kuma wani abu wanda ba haka ba, min al'azar, cikin uzurori, ya hataju ma'a hal insanu ila taysir, wanda dan adam zai buƙaci zuwa aka sauƙaƙa mai akanta, alaihi bil jam' baina salatani li quwwati hujjati, saboda ƙarfin hujjar wannan malami da ya kawo. Allah samu dace. To wannan haraj din, ina fatan fahimta, da aka tambayi da malam suka da malamin suka capitalize akan shi, in ba za mu tana cewa to shi harajin da shi Ibn Taymiyyah ke faɗa da wanda malam ke magana akan shi ba magana ce tawa ba, ba tasu bace, suna mai da abu ne zuwa ga shi sahabin da to hadisi din.
Cewa annabi haka ne dan ya kunta, kada ya kuntata al'ummarsa. Me tafsirin haraj din? Shine malai cewa qauluhu arada alla yuhrija ahadan min ummatihi, ay la yuqi'uhu fi harajin. Nufinsa shine kada ya sa mutum ya fada cikin kunci. Wa huwa bi fatahataini, in aka sa fataha guda biyu a ce haraj, ad-daiqu shine kunci. Ina fatan fahimta. Kenan tafsirin al-haraj din shine kunci. Wal ithm, sannan kuma haraj yakan nufi zunubi kenan. Yuqalu harija sadarhu min babi ta'iba daqa, wa haraja ar-rajulu athima, wa sadruhu harijun dayiqun. An ce fa haraja sadar fulani ko haraja fulani, ma'ana ya fada cikin zunubi ko kuma ya shiga cikin kunci. Kun fahimci abin ko? To malam sai ce wal munasabu huna ma'ana ad-daiqu, abin da zai dace da wannan fasara shine ma'anar kunci. Ina ta shine ma'anar kunci kenan. Malam ce wal ma'ana, ma'anar shi shine annahu sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama innama fa'ala zalika, annabi ya aikata haka ne li Allah ya shukka ala ahadin min ummatihi, dan kada ya tsananta wa wani cikin al'ummarsa, wa yuthqila alaihi bi ifradi kulli salati fi waqti al-asli, kada kuma ya nauyayi dan adam ya daure mutane akan su kadaita kowace sallah a lokacinta. Fashara alahum jam, sai shar'anta masu hada sallah din ta khafifan anhu wa taysiran alaihim, dai ya sauƙaƙa masu ya kuma rangwata masu. Jama'an fahimci wani abun ko? Don haka to za mu dunkule magana a nan wajen shine salloli da muke haɗa galiban magariba da isha, wanda lokacin da aka faɗa salloli kenan, ya halasta kuma ba ma hasalaci ba, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk sanda aka samu dalilin haɗa sallah ɗin ya tabbata, to sai a haɗa wannan sallah ɗin. Idan dalilin bai tabbata ba za a haɗa ba. Idan kuma aka haɗa, wasu malaman suka ce wanda ya ka ba shi da sallah. A yanzu mun ji sai na Umar ya ce yana ga cin kaba'ir haɗa sallah in ba da uzuri ba. Da haka daga cikin uzurorin ruwa uzuri ne. Ina fatan fahimta, wannan zahiri yake. Sannan kamar malikiya suka ce in aka samu taɓo da duhu, taɓo da santsi da duhu, an yi ruwa gari ya caɓe ko da rana ne, kaga taɓo zai iya sa a haɗa sallah kenan. Ya zama in ka tashi ka fita daga nan zuwa masallacin anguwarku, caɓal caɓal za ka dawo ƙafa ka duk ta cakwali, da ƙyar kake fita, to wannan sai ya sa mu ta haɗa sallah saboda shi. Ballantana in ya haɗu ga taɓo ga kuma duhu dare kenan, mimma ba aula haɗa sallah saboda wannan. Jama'a na fata mun fahimci wannan abun. Wannan suna ga cin dalili. Ko kuma idan zama akwai sanyi irin wanda sanyi da ya wuce normal, na faɗa ku kiyaye, ya wuce normal. Akwai sanyi da ke normal ne an saba da shi, zan ɗan jawo riga ta kawai sa fito. Ina fata mun fahimta. Ibn Taymiyya ya kawo sanyi a cikin abin da ya haɗa mai sallah, amma ce bardun qaris, shi ma ya kawo wannan kaidin bardun qaris, bai ce sanyi kawai ba, domin an ce sanyi kawai yanzu ka fito ma na jin sanyi. In shine liman sai haɗa mana sallah kenan? Ko kuma mutum biyu uku cikin wannan da ɗan malaria shi haka, sai je yana jin sanyi sai haɗa sallah kenan. A sai sanyin da yake zirga zirga a cikin shi akwai kunci, to wannan za a yi haɗa sallah a cikin sa. Ina fata an kiyaye wannan abin. Yau kun lissafa ko sanyi, ruwa, taɓo, duhu da taɓo, wannan suna ga cikin dalili. Ina fatan fahimta. To in mun kalli magana Ibn Abbas, sanda muke wani mitin mai mahimmanci wanda rabo shi a je a dawo zai destabilizing ɗin abubuwan gaba ɗaya, ko a koma baya ko wasu matsaloli su faru, shi ma za a yi haɗawa. Duk da Abdullahi Abbas wa'azi yake ganin in ya yanke wa'azin ba za a samu matsala a wa'azin, shi sai haɗa sallah ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk wa'annan dalilin na haɗa sallah. To amma abin da mutane suke yi na gaggawa shine an yi ruwa, mujarradin an yi ruwa ya zuba a ƙasa, wannan ba dalili na haɗa sallah ba. Ku fahimci wannan abun. Mujarradin an yi ruwa ba dalilin haɗa sallah ba. Sai a yi ruwa a gama da minti 30 ma, wanda awa ɗaya ma, amma akwai danshi a ƙasa, sai wani ce maka a haɗa sallah kawai. In ka ce mini sai gashi an yi ruwa. Ina fatan fahimta. To yanzu idan ba mu haɗa sallar ba saboda irin wannan, yanzu akwai ƙuncin da zai same mu a cikinsa? Akwai daiƙun a cikin shi? Magana gaskiya babu wani daiƙo a cikin wannan abu, ba za a haɗa sallah saboda wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Wani ɗan fake-faken sanyi kawai sai a ce sai a haɗa sallah a cikin shi, wannan ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta.
A giragizai ne kan ƙwara uku da a sama sun ɗan haɗu sun wani abin, sai a ci haɗa sallah a cikin shi. Wannan duk ba daidai ba ne jama'a. Sai an tabbatar da waɗannan dalilai sun tabbatar na haɗa sallah. In an yi ruwa ana labta ruwa, ina fatan fahimta, to za mu haɗa sallah saboda wannan. Ko kuma ana ruwan ba labta ake marka marka ba, kamar da Ibn Uthaymeen ya faɗa a cikin Sharh Mumti, shine ruwan da in ka fita daga nan zuwa gida zai jika kayan ka su zubar su kwararar da ruwa. An fahimci wannan abun? To shi ma irin wannan ruwan za a haɗa sallah saboda shi, wanda ake yi kenan. Ina fatan fahimta. Amma an ruwan ɗauke, gari ya bushe sai ɗan danshi, to ba daidai ba ne. Ɗan ƙaramin sanyi ba dai a haɗa sallah a kansa ba. Ba kowane hadari ake haɗawa. Wasu malamai sun ce za a haɗawa idan hadari zama da girgi, irin hadarin da ke sa kowa ya maza ya gudu gida. Ina fatan fahimta. Don haka muna kira da nasiha ga masu sauri da karambanin saurin haɗa sallah ɗin nan, a kiyaye abu ƙa'idojin da malamai suka faɗa. Idan an samu haraj a samu a yi, in babu kuma kar haɗa mutane sallah. Kun ji abin da sai Umar ke cewa haɗa sallah ba bisa ƙa'idojinta ba yana ga cikin kaba'ir. Ina fata an fahimci wannan abun. Mun taɓa wannan tattaunawa a baya, a can muna can wajen na ɗauko Sharh Mumti in na karanta da sauran fatoyin malamai kamar Muhammad ibn Salih al-Uthaymin din, shi da Bin Baz da sauran sun ba da fato cewa ba haka kawai ake haɗa sallah ba sai da wannan ƙa'ida. Shi Uthaymin ma cewa yake yi shi yanzu bai ma da sanyi haɗa sallah ba, saboda dan mujarradin sanyi zaka iya sa rigar sanyi ka fito kai sallah ka da ita ta kare ka daga sanyi. Amma tunda magabatan shi sun faɗa, sai Ibn Taymiyyah cewa ana iya saboda sanyi, ai akwai sanyi da ko ka sa kayan Allah ake ka fita ka koma gida. Ina fatan fahimci wannan abun. Jama'a kun fahimci abin da nake faɗa ko ina ta bayani ne tukuna? Inda mai tambaya yi tambaya kafin mu ce. Wa alaikumus salam. Na'am? Eh.
A yanayin yadda kowane gari akwai irin ƙasarsu.
Na'am.
Su wani ƙasar idan aka yi ruwan, idan ba a taka ta ba za ta yi taɓo ba. Amma in dai an fito kuma za ta yi taɓo.
Na'am.
Misali, wani layin kwalta ne, wani layin kuma ba su da kwalta. Idan ba a haɗa sallan ba, to idan aka tashi dawowa kuma taɓon zai hana tunda an yi ruwan.
To, kamar wace irin ƙasa kenan kake nufi, tsandauri ko taɓo abin nan?
Misali, wani layin za ka ga layin su ba wani kuma ba kwalta.
To a nan shi liman shi ke da alhakin kula da wannan matsalar tukuna. Shi zai kalli yanayin ya hukunta, ya ji tsoron Allah cikin lamari ɗin. Ka fahimta? Kuma ana haɗa ne saboda dalili ka'in. Ina fatan fahimta, gashi an tabbatar ga dalilin a ƙasa, eh akwai taɓan mai yawa saboda an daɗe ana ruwan ta jaɓale, amma ai ruwan taɓan bai bayyana ba. Ba za a ce a haɗa sallah saboda shi ba bayan an riga an gama ɗaukewa. Na'am. Wa alaikum salam.
Hukunci ya tsaya magariba isha'i ko har azahar da asar?
Har la'asar, azhar da la'asar a zance mafi rinjaye. La'azar la'asar ma za a haɗa masu. Kun fahimta? Yawwa, musamman sun taɓo ya cakwale haka. Na'am. Kuma yanzu misali kaga zai iya mu a nan unguwar mu ce ba mu haɗa sallah ba. Amma ka je kasuwar Tudun ko Sabon Gari ga sun haɗa sallah. Saboda kasuwa za ta cakwale warda tashi fita nan ko sai ga ba zai yi ba. To kaga su a wajen su dalilin su haɗa sallah. Amma mu da muke nan gaskiya titukan mu lafiya lau da abin da ba ba, kaga ba mu dalilin haɗa sallah saboda wannan ɗin. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to idan ya kasance wani abin da zai sa a haɗa sallar ya faru, sai liman bai haɗa ba, kai kuma kana gida, za ka iya sallah a gida yanzu?
Mutum lokacin dalilin haɗa sallah ya faru sai liman bai haɗa ba. Kai kana gida sai ka haɗa sallah a gida?
Ko kai sallar ka a gida ba sai ka kai.
Shine ma'ana kai sallar ka kai kaɗai a gida ko ka haɗa?
Shi nan bai haɗa sallah ba, aka aka zo.
Eh, kai na fahimta. Eh.
To kawai kai ka koma gida, za ka iya ƙin fitowa sai kai sallah.
In ka ji kiran sallah sai ka fito. Kun fahimta tambayar shi? Liman dalilin haɗa sallah ya ƙi haɗa. Ina fatan kasa akwai 'yan tauri kuma fa. Eh, su ga dalilin ya haɗa amma su ƙi, wasu 'yan mazhaba ne. Su suna ganin in suka yi sun bi 'yan salafiya ne ko? Ko ba haka ba ne? Yau wasu suna inkarin abin saboda an ji shi a bakin Malam Albani. Shi ya shahara matsala, ko ba haka ba? Da haka su 'yan ƙungiya ne, ba za su suna nan za su kare martaba ƙungiya. Da haka dalilan ma sai su kammala kuma ba su haɗa ɗin ba. Kuma da gaske suke a Malikiya fa akwai haɗa sallah a risala karatun nan a ciki. So sai liman sai ya tauri ya ƙi haɗa sallah ɗin.
To kai da aka yi magariba sai ka ji haushi kenan, ina fahimtar magana ka kenan. Sai ka ji haushi da aka je aka kira sallah sai ka ƙi fitowa, ai ka yi laifi. In dai ka ji kiran sallah sai ka fito. Ina ba ta fahimci wani abu. Alaikum salam.
Wannan hukunci ma da ya tambaya yanzu. Sai makwabcin masallaci suna da sallah, sannan namu bai haɗa ba, zai iya bi shi?
Daga gida?
Mun gama sallah nan malam bai haɗa ba.
Eh.
Ba makwabcin wannan masallacin suna haɗa isha'i. Zai zuwa da su isha'i.
A'a, ba daidai ba ne, ka haƙura kawai ka zo masallacin ku haɗa sallah. Saboda mun kanta a baya cewa yana ga cin gulma shine mutum ya ringa bibiyar masallatai haka, ya ringa zaɓen masallatai yana cewa can zai sallah. Dan wannan sai kawo mugun zama da wasu maganganu marasa kyau kuma. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na misali kamar yadda aka ce annabi
Alayhi salatu wassalam.
sallallahu alaihi wasallam ya haɗa azahar da asar magariba da isha suka ruwa.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Da aka tambaye shi sai ya ce saboda Allah ya kyautata ma.
Al'umma, na'am.
To malam, misali yanzu a wannan zamanin wani irin kunci ne zai sa liman ya haɗa irin wannan yadda annabi ba tare da wannan irin ba tare da wannan
To ai shi ɗin wannan su ne muka ba da misali irin ƙuncin da ana ba da misali ce kamar yadda shi Abdullahi Abbas ɗin ya aikace. Ana wani wa'azi da yake ya haɗa kan mutane, an gangaro gangara ana abin nan, amma ga lokaci yayi. Idan aka dakatar da wa'azin da karantarwar, wasu za su tattafi ma gaba ɗaya. Waiwa wani sallama ta ɗan riƙe su wani lokacin haka. An fahimta? Ko kuma shi malamin zai sare ko zai yanke wani abu da zai haka dai ya hana cimma manufar ta wannan karatun, to zai haɗa har sallah ɗin. Sai na ce hatta yau wannan babin ijtihadi na wani kuma na ga Malam Albani aka ce yana mana haka. Shine idan kuna wani mitin mai muhimmanci da ya shafi harkar addinin ku, ina fata an fahimci wannan abu, ko wata harkar rayuwa mai muhimmanci ta ku gaba ɗaya, musamman abin in ka kalla Abdullahi Abbas abu ne da ya shafi kowa a cikin yake wannan abun. To abin da ya shafi kowa da kowa, an fahimta, musamman abin da ke birru ne a cikinsa, sai ka samu sai ya zama to in an tashi aje a sallah shi ma akwai kunci. Irin wannan taron za a haɗa mai sallah shi ma. Eh, insha Allah. Na'am.
Kare ne akan tambaya da wani ƙarin bawa.
Na'am.
To ni ina zaune a gonar ganye.
Eh.
Sallar magariba ya kama ni a nan.
Na'am.
Kuma ba haɗa sallah ba saboda lalura ruwan sama.
Na'am.
Amma na koma gonar ganye na same su suna yin isha'i.
Na'am.
To ba zai iya bi su ba?
To don dalili za ka bi su?
Tunda ba zai iya dawo nan kuma in yi sallah.
A za ka yi dawa mana. Za ka yi dawa mana. Eh? Ka mu buɗe kafa ne ga ya zama gulmatewa cikin mutane malam. Kawai ka dawo inda kai sallah kai sallah. In kuma ka ji da liman ya kira, in kuma abin ya tabbata kafin isha din, tunda mai wasan da muka yi magariba dalili bai tabbata ba, amma kafin isha lokaci ya kai ga ladan zai kira sallah ce ala sallu fi rihal, sai kai sallah ka a gida. Sai ka haɗa matanka da 'ya'yanka su yi sallah. Na kama wani ya ɗaga nan. Na'am.
Idan ga uzurin bai cika ba, sai liman ɗin ɗan yayyafi ne kawai.
Na'am. Eh, ƙwarai fa akwai masu haɗawa don yayi fifa. Da an yi fi sai ana ɗan yi fi haɗa sallah. Kusure ne kuma. Na'am.
Sai liman ɗin zai haɗa sallah, daidai ne ma mu ya fita ya haɗa sallah da liman ɗin ko zai haƙura ya zauna.
To Usaimin yayi wata magana a daidai nan wajen. Si Malam Usaimin sai ce in ka zo wajen masallacin da a ilmance ka san sharuɗa ba su kammala ba kuma za a haɗa sallah a kai. Sai shi a dattijantaka sai ce sai ka bi su sallah, amma kai a zuciyarka nafila kake. A lokacin da sallah sai ka je kai sallaka. Ina fata an fahimci wannan abin. Abin da malai ba ta fatawa kenan irin wannan hali din. Amma ni ina kuma da wani ƙarin bayani, idan ya zama kai ɗin nan rashin fitarka zai jawo tunani a gyara wannan matsala ɗin, in fitarka din ƙin yin sallah ɗin, to ba daidai ba ne ka biye masa, dan kai ɗin in ka biye sai zama ka halartar da abin ga sauran mutane kenan su fahimci wannan abin daidai ne. Na'am. Wa alaikum salam.
Ala hadari da ya taso a gidan mu haka.
Na'am.
Sai ladani suka kira sallah kawai kowa ya zo ya yi sallah a gida.
Na'am.
Sai kuma hadarin ya zo ya haɗu. To akwai maƙota da galibin an kira sallah suna ɗan yin doguwar tafiya zuwa unguwa su yi sallah.
Na'am. Na'am.
Sai suka haɗu irin su shida haka. Wani ɗaki haka sai suka yi sallah. Sai na uku ya ce shi duk inda masallaci yake shi zai fita je ya nemi ya je ya yi sallah. To irin kuma daga baya kuma sai yana cewa wai sallar da su suka yi kuma wai bata yi ba.
Ma'ana ladan ya ba kowa da mai sallah a gida, sai suka yi sallah a gida, shi sai ce shi ba zai bi su ba, zai je dai nemi masallaci ya sallah. Shine za mu yi wannan karatun mako mai zuwa insha Allah. Abin da ya halasta in ka mai da shi wajibi kai laifi. Abin da yake halas ne ko sai ka mai da shi kai ko sunna ne ka mai da ita wajibi, malamai suna ba daidai ba ne, zaka ji laifi ne a shirin musulunci. Shi yayi laifi ba daidai ba ne. Su sun yi abin da Allah ya sauke ya shar'anta masu, shine an ce su sallah a gida, sun yi sallarsu a gida, sun yi daidai. Shi da ya je masallaci bai fi su ba. Ina fatan fahimta. Hasali ma su da suka sauƙanci sauƙin da aka ba sun fi shi dacewa da sunna. Allah samu dace. Wa alaikum salam. To bismillah. Majalisa kamar ya majalisar tarayya ko ta ya zama masallaci kenan wajen koko ba masallaci anguwa kenan? Ba daidai ba ne wannan, sai dangi kanawa. Sai ka je Kano wannan aikin. Ba daidai ba ne wannan yana ga cikin gutsitsira masallatai, sai zama masjidin dirar kenan. Abin da ke wajibi shine ku samar da masallaci. Idan ka ji kiran sallah daga masallacin da ke to ka je, wajibi ne a nan wajen. Ba daidai ba ne ku tsibbace kanku ce za ku ringa sallah ko ma a wajen ko biyar ko ku shida ko abin nan, alhalin ga masallaci can an kira sallah kuna gani. Abin da Allah ya ce shine fi buyutin azina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. To ga ɗakunan suna nan, ka je kai sallah sai ka ƙi kai a gidan nan, ganganci ne. Kuma wani hadisi kamar da Albani inganta cikin sallah ke cewa wanda ya ji kiran sallah ƙemar ka ya ƙi zuwa ya sallah, to ya ce fala salata tahu, ko ya sallah gida bai da sallah. Yawwa, na'am. Kaga dangi kanawa ga su da kuɗi, amma ka je ka gani sai ga mutum 10 nan wajen, ko ba haka ba, mutum 15 can wajen. Eh, haka za ko ba kuke nisa a Kano ba? Kowa ƙofar shagon sai dan ɗauko mutanen shi haka. Gaskiya ya kamata kanawa su gyara wannan lamari. Tunda kuna da kuɗi ku ringa gina masallatai tankama tankama. Allah ya ba ku kuɗi kuma kuna da zuciyar ciyar da kuɗin ku fi sabilillahi. Ku kuma a nan kun fa zage zage. Yawwa. Zage zage ba sa ba da kuɗin. Wai malam Jibril ya ce wai saboda son kuɗin ku ne ba ku sarrafa shago. To ai dole ne ana sallah a rufe shago a dan dakata ko?
Akwai waɗanda kaga kamar shagon su sukan fito da kaya da yawa waje. Kaga irin so idan suka bar rukunin wuraren akwai matsalar a sai yanayin rayuwa ne.
A'a, yanda ake ai suna da yara. Nan ana ƙarfe 4 da minti 5, can da minti 15, kai sai ku tsaya nan wannan ku raba, ai raba za a yi mala. Ina ba ruwan zai kai ko kana shago ne kai ma can. Na'am. Na'am.
Ko da ba a ce sabbin biyu ba, aka haɗa sallah a gida. Mutum
Aka da sallah a masallaci. Na'am.
Mutum yana gida shi ma in yi magariba zai iya haɗa shi.
A'a, ai ko an ce sallu fi buyutikum, in kana gida ba za ka haɗa sallah ba. Kun lura da tambaye shi kuwa? Ba ana haɗa sallah gida a masallaci ba, to sai ka ji an ce ala sallu fi rihal, wai kana gida za ka haɗa sallah? A'a, sai dai kai sallah a lokacinta, magariba ka jira lokacin isha ka yi. Kakka manta in ka fahimci katin da muke yau sai za ka yi ba kanka ansa. Me dalilin haɗa sallar? Shine alharaj. Kai a ɗakin matarka shi ma akwai wani haraj ɗin ne? Ina fatan fahimta. Saboda kai babu ka dalilin za ka haɗa. Alhukumu ya duru ma al'illa. Yawwa. Da aka baka haɗa sallah ba ɗan uwa. Wa alaikum salam.
Mutum ne ya je wani anguwa, kamar yadda za a ga wani zubin ana zuwa cikin Zariya nan ba a yi.
Eh.
To sai magariba ya kama ka sai ka haɗa sallah. Magariba da isha. Sai ka dawo nan masallaci anguwa sai ka kira sallah.
Na'am.
Za ka fito?
A sallar ka ka gama. Yace ka je wata anguwa can sai dalilin haɗa sallah ya kama da kai a can wajen. Sai ka haɗa sallah ka, to da ka dawo nan kuma su ba su haɗa sallah ko dan dalilin bai tabbata a gare su ba. Kai ma in aka kira sallah sai ka fito, ai kai ka riga ka saki ne ke kanka. Ba ka da shikenan kai sallah ka tayi. Ka fahimta? Ko da ka zo nan ga haske fayau gari ma a bushe dry. Can kuwa ka je Zaria unguwar Albarkawa kawai ka je kaga ana makarwa an yi sallah an haɗa sallah. Anguwar shikenan baka da wannan matsala, sallar ka tayi. Insha Allah ta'ala. Wa alaikum assalam.
An tada sallah ne na magariba, to sai ga ruwa kuma ya tsare mutane a masallaci.
Da ya kamata su haɗa sallah su zauna ko su haɗa sallah ko
Ya ce an samu ruwa, an fara haɗa sallah da hadari ko sama sama ba a sani ba, sai ruwa kuma ya ɓarke. To kuma ruwan ya tsare su a masallaci, za su yi sallah ɗaya ne su jira wancan ta, za su haɗa sallar su ne. Daga lokacin da ruwan ya sauƙaƙa shi kenan, wani daga haɗa sallar ma zai shahada ya sa rigar ruwa ya fita ko kuma ya tafi sallar shi ya fita gidan shi, babu laifi haka. In ga ruwan ana yi, ruwan ya tsare ku, to ba haka ce tunda muna waje ɗaya ba kamar ina cikin gidana ne, ba haka ba ne. A nan sai a haɗa sallah, in aka haɗa wanda ke son ya tafi ya tafi, wanda ke zauna ya jira sai ruwa ɗauke sai ya zauna jira sai ya ɗauke ɗin. Amma dai an yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya wuce sallar isha ɗin. Allah samu dace. To wannan dai shine abin da ya bayyana gare ni. Sai kuma wani cewa muna dai jan kunne da nasiha ga ladanai da limamai su ji tsoron Allah wajen haɗa sallolin da suke, kar ya zama a biwa son zuciya. Wannan hadisi makaranta ba yana karantar da mu ne cewa a haɗa sallah bisa ganin dama ba, a'a sauƙi ne aka samar idan dalilin ya kama. A kula da wannan maganar. Allah samu dace. To mun ga wannan babi ko za mu shiga sabon babi insha Allah ta'ala. Imamu sun ce babu jawazil insirafi min salati anil yamini wash-shimali. Babu dai bayanin halascin sallame sallah da daga tashi daga sallah din, min sallah daga sallah, anil yamini ta ɓangaren dama, wash-shimali ɓangaren hagu. Wannan babin zai mana magana, watakila kwalka bata halatto wannan karatun ba. Ka sallame sallah zaka tashi ka fita masallaci a matsayinka na liman, ba tantama dama cewa za a yi sallama dama ake fara da shi ko assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ba kowa ya san da wannan abun. Da wanda zaka ce wannan to an ce insirafa an salati an yamin, ka ce to yau ga wata sunna ka fara man da hagu, ba haka ake nufi ba dan uwa. Me yake nufi yanzu an gama sallah ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka juya sai zama kai liman zaka tashi ka tafi. Ina fatan fahimta, ta ɓangaren dama zaka bi ko ɓangaren hagu? Ina fatan fahimta. To wannan babin zai nuna maka cewa duk wanda kai yayi daidai. In ka bi ɓangaren dama kayi daidai. Misali liman na tashi ya fita ta waccan ƙofa ko ya fita ta wannan ƙofa, ɓangaren daidai dama duk yayi, ba matsala insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Malam shi qala haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba qala haddathana Abu Muawiya wa Waqi'un an al-Amash an Umarata an al-Aswad an Abdullah qala la yaj'alanna ahadukum lish-shaytani min nafsihi juz'a la yara illa anna haqqan alayhi alla yansarifa illa an yamini أكثر ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينصرف عن شماله. Malam shi haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, Malam Abubakar dan Abu Shayba ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Muawiya, ce Abu Muawiya ya ba mu hadisi, wa Waqi'un da Malam Waqi'u, an al-Amash sun samu daga Amash, an Umara an Aswad daga Umara daga Aswad, an Abdullahi daga Abdullah dan Mas'ud kenan, qala ya ce la yaj'alanna ahadukum lish-shaytani min nafsihi juz'an, kada wani ya sanya wa shaiɗan wani rabo akan karan kansa. La yara illa anna haqqan alaihi, ya zama baya ganin halascin yin wani abu face yana ganin haƙƙi ne a kansa. Allah yan sarifa illa an yamini, cewa ba zai juya daga sallar shi ba sai daga ɓangaren damansa. Kada wani ga haka cewa haƙƙi ne dole a kansa, mene tashi ta ɓangaren dama. Yace aktsaru ma ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yansarifu an shimali, mafi yawan abin da na ga manzon Allah yana jiwa ya tashi daga sallarsa shine daga ɓangaren dama, daga ɓangaren hagunsa. Ma'ana idan manzon Allah ya tashi hagu yake fara bi tukuna sai je ya tashi daga sallarsa. An fahimci wani abun ko? To za mu karanta hadisi babu su ma kamar da muka wancan sai mu ƙaraso su. Malam ce qala haddathana Ishaq bin Ibrahima qala akhbarana Jarir wa Isa bin Yunus wa hawwala sanad qala haddathanahu Ali bin Khashram qala akhbarana Isa jami'an an al-Amash bi hadha al-isnad mithlahu. Qala haddathana Ishaq bin Ibrahima, Ishaq dan Ibrahim ya ba mu hadisi, qala akhbarana Jarir, Jarida ba mu hadisi, wa Isa bin Yunus, Isa dan Yunus, wa hawwala sanad. Muslim ya koma ta makanta ce haddathanahu Ali bin Khashram, Ali dan Khashram ya ba mu hadisi qala akhbarana Isa, Isa ya ba mu hadisi jami'an al-Amash, dukkan su daga Amash, bi hadal isnadi, da wannan isnadi, mithlahu, irin wannan hadisi da ya gabata na Abdullahi dan Abbas wanda Imam Waki ya warto daga Amash. Malam cewa haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abu Awana an Suddi qala sa'altu Anasan kayfa ansarif idha sallaitu an yamini aw an yasari qala amma ana fa aktharu ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yansarifu an yaminihi. Qala ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutaybah dan Sa'id ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Awana, Abu Awana ya ba mu hadisi, an Suddi, daga malam Suddi, sunan shi Isma'ilu dan Abdurrahman. Qala ce sa'altu Anasan, na ji Anas, na tambayi Anas, kaifa ansarifu idza sallaitu, idan na yi sallah yaya zan juya in fita masallaci ko in tafi harkata, an yamini aw an yasari, ta ɓangaren dama zan ba da fifiko ko ɓangaren hagu? Qala sai ce amma ana, ni dai fa aktharu ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yansarifu an yamini, mafi yawan yadda na ga manzon Allah yana juya ya tashi daga sallarsa yana bin ɓangaren damansa ne. An fahimta ko? Malin sake cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb qala haddathana Waki'un an Sufyana an Suddi an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana yansarifu an yaminihi. Malik ke cewa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, Malam Abubakar dan Abu Shayba ba mu hadisi, wa Zuhair bin Harbin, da malam Zuhair dan Harbin, qala su suka ce haddathana Waki' ibn Jarrah, malam Waki' dan Jarrah ya ba mu hadisi, an Sufyana, daga malam Sufyan ath-Thawri, an Suddi, daga Suddi al-Kabir, an Anas, daga Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yansarifu an yamini, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana juyawa ne daga ɓangaren damarsa. Ina fatan fahimta. To kun ga wannan hadisin shi ya daidai hadisan guda biyu da Malik ya kawo, Nabla dan Abbas da Anas dan Malik, sun tabbatar da babun da Malik ya kulla cewa zaka ci wannan ya ce manzon Allah ya ga mafi yawan juya da yake daga ɓangaren ina ne? Hagu, in ji wa kenan? Abdullahi dan Mas'ud, ko ba haka ba? Anas dan Malik kuma ya ce shi ya ga mafi juya manzon Allah daga ɓangaren ina ne? Bangaren dama. To yanzu an samu me kenan? Ko ne kuma ya ce aktharu. An sa me kenan cikin ƙa'ida ta ilimin hadisi? Eh? Karo da larabci nake so. Yawwa, an samu at-ta'arud kenan. Ko? An samu at-ta'arud, wannan ya ce aktharu kuma duk mutum ɗaya. Manzon Allah aka ce aktharu ma ya fa'alu dama, wannan ya ce aktharu shi ma hagu. To za a kenan idan aka samu ta'arud a cikin ilimin hadisi? Za a zaɓa ne ko akwai ƙa'idojin da ake bi wajen gudanar da hadisan? To ya me ƙa'ida? Faɗa mu ji. Yawwa, jam'i ko? To a ina aka samu wannan karatun? Eh, jam'in ya karatun ga ina?
Kowa ya faɗi abin da ya sani, sai a ɗauka hadisan guda biyu sai a yi.
Na'am. Ai ban ƙi ba, to daga ina ka samu wannan ƙa'ida da ka faɗa? Eh?
Ƙa'idar ta ɗan shige min nan, ma ƙa'idar da cewa adadin guda biyu ya fi da.
Na'am. Oh, to na fahimci kai ka to kai ka'idar ta musalala kake kawo ko ta usul fiqi tukuna? Yanzu kaga imalin nasaini kake so ka ce. Aula min ihmal ahadihima ko? Malam kace mene? Ga nan kun kanta ku an ya ce fa in urida bi mithlihi. To kun tuno karatun ko? Me ci gaban? Fa in amkan jam'u fa mukhtalaful hadith. Ina ba ta fahimta. Yanzu da an samu irin duk da za mu zo mu cewa ruwaya Abdullah dan Mas'ud aqwa bi kathiri min riwayati Anas bin Malik, saboda wannan Suddi Isma'il ibn Abdurrahman da ke cikin hadisin. Zamu zo mu ji maganganun malamai akan sa da suka tattauna akai. Sai dai lokaci ya ƙure mana, ba zai wa ƙarasa tattauna wannan matsalar wannan hadisin ba, sai in Allah kai mako na gaba insha Allah ta'ala sai mu tashi kan matsalar hadisin. Gaskiyar magana ko ne za a ke da shi zan da mu ji a ka'idojin da malamai suka shimfiɗa na ilimin hadisi, da kamar da Malam Ahmad ya fara ishara zuwa ga ƙa'ida ta usul. Allah sa mu dace. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, Laifukanmu kuma da kurakuranmu Allah ka yafe mana. Allah ka ji kanmu, ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka yi mana albarka duniya da lahira. Allah ka sa mu ƙare lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ɗaukaki wannan makaranta, kare dukkan shari. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.